أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dangin yabo da godiya ya tabbata ga Ubangiji Jalla wa Ala, Ubangijin talikai. Muna gode masa, muna neman tsiransa da aminci ya tabbata a bisa ga ma'aikinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a kullum Allah ya hada mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin gidan Jannatul Firdaus. Ina tsammani a cikin tafsirin mu jiya mun saya aya ta 54. Gabanin wanga wuri da munka saya, sai Allah na ba mu labari zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da irin kira da ya yi zuwa ga Allah, da yanda Banu Isra'ila suka yi masa kaman dai su sun yi imani, amma mafi yawa lokacin munafukai ne ma Annabi Isa alaihi salam, ba su yi imani na gaskiya ba. Har Annabi Isa alaihi salam ya zo ya gane kamar mutanen ga suna bi na ne amma ba muminai ba. Ya zo yana ganewa cewa kahurai ne ba muminai ba, amma suna bin shi. Inda zai je wa'azi a tai tare da shi, in an te su cika a wurin. Amma da Allah ya nuna masa wannan, sai yanzu ya fito musu fili, yana son ya gane su wane ne mabiyansa na gaskiya. Saboda wanda ya kasance mabiyi na gaskiya ya fito fili ko da ya san an kama shi, ya fito fili ko da ya san ya yiwu saboda wannan fitowa filin nan a kulle shi, ya fito fili ko da ya san saboda fitowa filin ya yiwu a kashe shi. In dai gaskiya yake yi, ya fito fili. Amma in karya ne, aka ce fito fili ka faɗi kamar kana bin Annabi Isa alaihi salam, kuma ka san hukuman zamanin bai son shi, ka san ana neman shi a kama, ana neman shi a kashe, ana neman shi a yi mai cuta, ba ka yadda ka fito fili ka ce kana bin shi. Allah ya ba mu labari, falamma ahassa Isa minhumul kufr, a yayin da Annabi Isa ke ji cewa mutanen ga kafurai ne, ba muminai ba. Qala man ansari ila Allah, ya ce musu, su wane mataimakana da za mu je mu yi aikin Allah? Wane ne zai fito fili ya ce shi yana bayana? Qala al-hawariyun, sai makusantansa da suka kasance su ne masu tafiya da shi cikin addini suka fito suka ce, nahnu ansarullah, mu ne wa'anda za mu taimaka aikin Allah, ko me zai faru ya faru. Amanna billah, mun yi imani da Allah. Washhad, ke kuma ka shaida, bi anna muslimun, cewa mu musulmai ne, mu mika wuya zuwa ga Allah, ba ruwanmu da abin da zai faru gare mu. Suka kuma yi addu'a suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mu dai mun yi imani, bima anzalta, da abin da Allah ke ka saukar zuwa ga Annabi Isa, mun yi imani. Wattaba'na rasul, kuma mun bi shi manzon Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mun bi sa. Allah ka shaida muka haka nan, faktubna ma'a shahidin, kuma ka sa sunanmu a cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da za su zo su yi shaida kan sauran al'ummai duka baki ɗaya, ka sa sunanmu a ciki kamar lalle mu mabiyan Annabi Isa ne Alaihi salatu wassalam. Allah ya ce mugayen nan, mutanen da ba muminai ba amma suna bin sa, ana sa su su yi wannan abin ta hanyar makirci domin dai yadda za a yi a kama Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa makaru, sun yi makirci sosai yadda za a yi a same shi a kama. Wa makar Allah, kuma Allah jalla wa ala shi ma ya yi nasa makirci a kansu. Wallahu khairul makirin, kuma Allah shi ne mafifici a cikin wannan makirci. Kowane makirci mutum zai yi, na Allah ya fi nashi. Inda muka saya kenan. Malam, ka karanta, sa'an nan mu shiga cikin, mu ci gaba da tarihin shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
حسبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. Allah jalla wa'ala na ba mu labari bayan an yi makirci kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Makircin shine me? Masu sarauta Romawa a zamanin sun ga cewa Banu Isra'ila na neman shugaba jagora wanda zai jagorance su, su tashi da zanga-zanga, su iya su kori Romawa daga Baitul Maqdis. Amma wane ne zai yi wannan karfin zuciya ya yi? Ba su da wannan mutum. Shi yasa lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo yana kiran mutane zuwa ga Allah, kuma ya kasance daga Banu Isra'ila, she ya yi musu daɗi. She na gaskiyan nan na bin sa, wasu kuma suna bi amma ba na gaskiya ba.
Waɗanda ke bin ba na gaskiya ba su ke dokan labaran Annabi Isa alaihi salam suna kai ma hukuma cewa mutumin nan yanda yake tara mutanen ga Banu Isra'ila nan sun tashi kanku. Kuma su masu gulman nan kuma Banu Isra'ila nan ne, cikinsu ne. Yanda mutumin nan in za shi ya je yi wa'azi ake cikan nan, in ya ce a tashi kanku an tashi, kar ku ƙyale shi. Balle ma abubuwa da yake yi, mujizozi da ke faruwa da Allah ya sa shi Annabi Isa alaihi salam ke yi, kuma abin na faruwa haka. Makahu ya zo ya yi addu'a, ya doki hannu ya shafa huskan shi, shikenan ya fara gani. Mai ciwon kuturta ya zo ya yi addu'a, ya doki hannu ya bi kai, shikenan mai shi ya warke. Mutum ya mutu, ana neman da a ji wani maganansa, ya zo ya yi addu'a, ya taba jikin gawan, gawan ya tashi, ya yi maganganu zai yi duka, ya kuma mutu. Wangangan ya ce ma mutane, ku tashi kan sarakai nan, an tashi kanku. Shi yasa in kuna son hutu, ku iya ku riƙa garin ga, sai dai ku san za ku yi da shi, ku batar da shi. Masu gulman Banu Isra'ila, su guda-gudan nan no cikinsu ne suke wannan makirci. Cikin wannan makircin ne masu sarautan suka yi niyya cewa a yi ƙoƙari a kamo shi Annabi Isa alaihi salam a kawo. Su kuwa ba su san shi ba. Yadda magana yake kenan. Su sarakai ba su san shi ba. Kamar da muka yi magana, tun Annabi Isa alaihi salam na kamar wuri shekara 7, aka fid da shi Baitul Maqdis, aka wuce da shi kasan Masar ta Iskandariya. Wurin ya zauna har ya kai shekara 30. Yaron da ke ka san shi 7 years, ya bar gari. After wurin 23 years ya komo, da wuya ka gane shi. Domin kamin ya komo, ya zan babban mutum mai gemu. In ba shi ya ganka ya gane ka ce maka ni ne wane ba, da wuya ka gane shi. Shi yasa su sarakan ba su san Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba. Wane ne ya san shi sosai? Banu Isra'ila su suka san shi, don cikinsu ne, su suka san shi. Shi yasa sai aka yi yaya za a yi a samu cikinsu wanda zai nuna shi Annabi Isan kaman mutumin da ake batun shi nan shi ke ga. Kuma saboda yanda za a yi, in an te za a yi shari'a da shi, a iya a kada shi bai da hujja, mai shi ya yi ƙoƙari ya zo ya ba da labari lokacin da ya tara Banu Isra'ila yana yi musu wa'azi. Domin ka je ka kama shi gidan shi ya yi kwana, ka ce mishi, kana ce wa Banu Isra'ila kaza, ya ce ni ban ce komi ba. Ina evidence? Shi yasa a jira lokacin da yake nan ya tara mutane yana yi musu wa'azi ko ina ne, sai lokacin za a biyo, she wanda zai gulma ya ce wai to mutumin nan shi ke ga. Haka ne suka tsara, sun ka yi makircinsu yadda za a yi a kama Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma saboda ba su san shi ba, wannan nan ne ya zama abu mai wahala a wurinsu. Saboda kar su je su kama wani na kuskure, kamin su zo su gane kamar na kuskure ne, shi ma ya samu hint, ya gudu ya bar gari. Ba su son ya misin su. Domin wurin kama mutum irin haka, in ba yi shi da kyau ba, an je a kama wani da ba shi ba. She yanzu alarm ya blow, shi ma ya gane kamar ashe ana neman shi, ya gudu gari ba samun shi. Shi yasa a samu wanda ya san shi da kyau. Kamar yadda wasu tarihi ke nunawa, cikin wannan ne aka samu waɗanda suna bin shi wa'azi ko ina, amma bai yi imani da shi ba. Shi ya yadda a ba shi wani abu kankani, shi ya nuna wane ne mutumin nan, Annabi Isa shi ya nuna shi. Kuma ba wani kuɗi ba wo, amma ya yadda da wannan nan ya je ya nuna Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a kama shi, a kashe, a yi abin da za a yi duka. Kuma irin haka duniya duka abin da ke faruwa kenan. Kowane ne ya tashi da wani alkhairi, she an samu cikin mutanensa wanda zai zama munafiki. Hey, wani ma ba ba shi komi, ba ba shi komi, amma kawai me yasa wani ne shi zai jagorance mu? To saboda wannan kawai ya kamaci ya bata al'amarin duka. Wani ma za ka ji abin da aka bashi yana da ban dariya, amma ya yi. Abin da za ya sa mai shi ke wanga abu duka, so da yawa in ba hasada ba she kiyayya. In ba hasada ba she kiyayya. Me yasa za a ce wai yaron ga shekaran jiya ga aka haife mu, aka haife shi gaban mu, ya teno ya zo kuma yanzu shi zai ta tara mutane har yana magana suna ji? Ya kamaci a san yadda za a yi a batar da shi. She wanga mutumin da ya fito fili kamar shi mabiyin Annabi Isa ne alaihi salam, amma bai yi imani na gaskiya ba, ya tsara komai lokacin da sojojin Romawa za su shigo wurin. Su ma suka shigo ba su san shi ba. Shi yasa shi zai nuna kamar mutumin da kuke neman nan shi ke ga. Amma Allah ya riga ya ce mana, "Wa makaru wa makara Allah, wallahu khairul makirin." Su sun yi makircin su, an plan komai an aje. Allah kuma ya riga ya aje makircin da Allah zai yi musu ma. Kuma Allah shi ne mafi alkhairi a cikin masu makirci, nashi ya fi na kowa. Tun ba su shigo ba, sai Allah ya gaya ma Annabi Isa alaihi salam ga abin da zai faru. Iz qala Allah, a yayin da Allah ya gaya ma shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, ni Allah zan bari rayuwanka na duniya nan ya cika. Rayuwanka na duniya nan ya cika. Ta wani hanya ne rayuwanka zai cika? Wanga kalima mutawaffika ya kawo gaddama sosai a wurin malumman tafsiri. Akwai wasu, kamar yadda aka rawaito daga Ali ibn Abi Talha ta hanyar Ibn Abbas, shi ya ce wai a'a, mutawaffika nan ma'anan Allah zai kashe ka, ya cire ranka. Aka kuma samu magana na Ibn Ishaq, shi ya ce wai a'a, ba haka nan ba ne, ana nufi da shi kan cewa Allah jalla wa'ala ya bari, kamar da muke cewa kamar mai shi ya shiga coma 3 hours, ba mutuwa ba ne, ya yi kamar ya shiga coma a wurin awa 3, sai Allah ya farfado da shi, amma ba ya mutu ba. Wasu ka ce wai a'a, wai ma'anan wannan mutawaffikan nan, ma'anan shi Allah jalla wa'ala zai bari ya shiga coma har kwana 3, sa'annan Allah ya farfado da shi. Wasu ka ce a'a, mutawaffikan nan ma'anan shi Allah zai bari Annabi Isa ya yi kwana, ba mutuwa ba, zai yi kwana. Su wanda kuma suka ce zai yi kwanan su suka fi yawa. Domin me? Domin Allah ya yi amfani da wannan kaliman nan, mutawaffikan nan, kan kwanciya da ba mutuwa ba. Allah ya yi istimalin wannan kalima kan kwanan da ba mutuwa ba. Allah ya ce, "Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar." Wanga na Suratul An'am kenan. Allah ya ce shi ne wanda yake karɓar ranku ta na kwana a da dare. Yatawaffakum bil-layl.
Yana karban ranku ta kwana, ba kun mutu ba wo, ta kwana a daddare, kuma ya san menene kun ka aikata da rana. Yanzu nan Allah ya yi istimalin kalman yatawaffakum na tawaffun nan kenan. Tankan Allah jalla wa ala ya bar ku yi kwana da dare, ranku duka na hannunsa lokacin da kun yi kwana, amma ba ma'anan shi ya kwace rai nan za ku mutu ba. Sa'annan Allah ya kuma yi istimalin wannan, ya sunan shi, kalima kuma na cikin Suratul Zumar. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Wai Allah shine wanda ke cika rayukan mutane lokacin da za su mutu. Yatawaffan nan kenan, yana cika rayukansu lokacin da za su mutu. Wallati lam tamut, wanda kuma mutuwanta bai kai ba, Allah na cika ranta fi manamiha, lokacin da take kwana. Tankan tawaffa nan yana zuwa kuma da yani ma'anan kwanan da ba mutuwa ba. To mafi yawan malumma wannan suka doki kan cewa yani Allah zai bari wani abu ya zo ne kaman kwana. In muka duba abin da ke cikin Bible na yau, wannan nan kuma na karfafawa. Na ce na yau saboda na yau na an kawo an yi sakiya da yawa ciki. Wannan nan kuma na karfafawa cewa kwana sun ka yi, saboda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya doki mabiyansa nan duka ne, da Allah ya gaya mishi ga makircin da ake yi, sai ya doki mabiyan duka ya kai su wani wuri, ya ce, "Ku saya nan ku duba abin da zan yi. Ku saya kuna duban abin da zan yi." Sai shi ya tai gaba. Inda ya tai gaba sai ya yi ibada, ya yi ibada, ya yi ibada. Cikin ibadan shi nan su duka suka yi kwana. Kamin su bude idonsu ba su gan shi kuma ba. Me ya faru ba su sani ba. Shi yasa kwanan nan ne Allah ya bari suka yi tukun wannan abin da zai faru ya faru. Allah ya ce, "Ni Allah zan bari ka yi kwana da cika rayuwanka nan, ba mutuwa ba. Wa rafi'uka ilayya, sai in doke ka zuwa gare ni." Tankan Allah ya bari ya yi kwana, cikin wannan kwanan sai Allah ya dauki Annabi Isa alaihi salatu wassalam zuwa ga sama. Allah ya ce, "Zan yi wannan ne wa mutahhiruka minal ladina kafaru, in salkaka ka ga barin wa'annan mutanen da sun ka kafurta, don suna neman su lauye maganganu ne su dibiya maka. To ban son wannan maganganu ya shafe ka." Kuma ko ba yaushe ake neman a yi ma mutum zalimci kuma shi bai yi zalimci ba, karya ake yi a dunkule a dibe ma mai shi. Karya ake yi a accuse mai shi da abubuwan da bai aikata ba. Wani lokaci ma in za a yi wannan, sai a plant wani mutum ya frame abin, an aiko shi ne ya zo ya yi abin kamar haka nan ne abin yake, saboda a doki wannan, ya sunan shi, a yi abin da za a yi na walakanci kan mai shi. To su kuwa abin da suka so su yi da Annabi Isa kenan alaihi salatu wassalam, a doki maganganu a sa bakin shi, ka ce kaza, ka zage wane, ka ce kaza, ka yi kaza. In ya so a doki wannan nan a hukumta shi da shi, a kashe shi. Allah ya ce, "Na doke ka ne mutahhiruka, domin in salkaka ka minal lazina kafaru, daga waɗannan mutane da suka kafurta. Da suna so su shafa maka wani dauda ne, ban so su shafa maka, na doke ka sama, in ya so in salkaka ka ga barin wannan dauda za su shafa maka." Allah ya ce, "Wa ja'ilul ladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah." Kuma zan sanya wa'anda duka suka bi ka, hawariyun da suka bi ka, suka yi imani da kai, da duk wanda za su zo baya su bi ka, su yi imani da kai nan, Allah ya ce na daura su akan wanda suka yi yani kafurci, sun rinjayi kafurai nan, kuma haka nan ne har zuwa ranar tashin alkiyama. Ubangiji ya ce, "Thumma ilayya marji'ukum," sa'an nan zuwa gare ni ne makoman ku duka, kai Annabi Isa da wanda suka yi imani da kai, Kafurai nan da waɗanda ke bin su, masu makircin duka, kun komo wurina ranar tashin alkiyama. Fa ahkumu bainakum fi ma kuntum fihi takhtalifun, sai in yi hukunci tsakaninku a cikin abin da kuka kasance kuna saɓani da juna. Yanzu Allah jalla wa'ala ya nuna yadda zai yi ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi Allah jalla wa'ala ya bari wannan kwanan ya zo, shi Allah ya ɗauki Annabi Isa alaihi salatu wassalam zuwa sama, wanda shi ne da za a te wurin shi ya nuna kaman mutumin nan shi ke gan nan. Wata riwaya ta ce shi ne wanda da su sun ka shigo, she suka gan shi kaman yadda aka siffanta musu Annabi Isa, don tun dama ba su san shi ba, tun dama ba su san shi ba. Shi yasa da suka gan shi, she suka gan shi da siffan yadda aka siffanta musu Annabi Isa. Yasa da su suka zo, da suka gan shi ka ce, "Ha, mutumin nan shi ke ga," aka kama. Yana ƙoƙari ya kai, "A, ni zan gwada muku mai sha ke ni." Kana son ka dodge kenan. Ke ni. Yana son ya yi kamar, "A, ba ni ba, ni ne zan gwada muku." A ce, "A, karya kake yi, ke ni, kana son ka dodge abin." Inda aka doki shi kenan. Allah na ba mu labari wa qawlihim inna
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Na'am.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Na'am.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه.
Na'am.
ما لهم به من علم إلا اتباع الظن.
Na'am.
وما قتلوه يقينا.
Na'am.
بل رفعه الله إليه.
Na'am.
وكان الله عزيزا حكيما.
Allah na ba mu labarin abin da ke faruwa da Yahudawa ke cewa wa qaulihim, wai suna cewa wai, "Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam Rasulullah." Wai mu mun kashe shi wannan mutumin nan da ake ce mai wai shi ne Masih, wanda zai zo ya fidda ku cikin wahalan nan. Isa dan Nana Maryaman da aka ce shi zai zo fidda ku cikin wahalan nan, mu mun kashe shi. Rasulallah, kuma shi ke cewa wai shi manzon Allah ne. To duk da cewa ya zama manzo, mu mun kashe shi. Allah ce su ke faɗi haka. Sai Allah ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba. Wa ma salabuhu, suna cewa sun kame shi, sun kafa shi kan itace. Allah ce sam, ba su kafa shi ba, ba shi suka kafa ba. Walakin shubbiha lahum, amma an yi musu kaman suna yi ma shi ne. Shubbiha lahum, kamannu ne aka yi musu kaman shi ne, alhalin ba shi ba. To da Allah zai yi bayani, shi Allah ce wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu. Allah ce kaga wanda ke gaddama kan batun Annabi Isa nan, su da kansu suna shakka don ba su san shi ba. Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Ba su da wani ilimi game da Annabi Isa, ba su san shi da kyau ba, suna bin zato ne, zato. Mutumin nan kaman shi ne, kaman shi ne, yadda aka gwada nan, kaman shi ne. Abin da suka bi kenan, suka kama wanga mutum, suka je suka kashe. Allah da kanshi ya ce wai ba su da ilimi, ba su san shi ba. Illa ittiba'a dhann, suna bin zato ne. Shi Allah ya ce amma gaskiya ma qataluhu yaqinan, ta gaskiya gaskiya dai shi nan ba kashe shi ba. Bal rafa'ahu Allahu ilai, amma Allah ne ya ɗauke shi zuwa ga sama. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya ce shi ne mai ƙarfin komai kuma buwaye, ba iya shi. Shi yasa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah jalla wa ala ya ɗauke shi ne, ba kashe shi ba. Amma sai suka zo suna ta gaddama kaman shi ne, kaman ba shi ba, domin lokacin da ake ce ana kashe wani nan, duk mabiyansa nan ba su wurin, sun yi kwana, ba su wurin.
Shi yasa su ma ba su san wa aka kashe ba, amma sun ji ne wai an ce wai an kama shi an kashe shi. Shi kuwa ba su same shi ba, kamar yadda Allah jalla wa ala ya gaya mana. Amma Allah jalla wa ala ya ce, fa ammal ladhina kafaru, amma waɗanda sun ka kahurta da shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da ba su yi imani da shi ba, suka yi mai makirci, Allah ya ce fa u'adhibuhum azaban shadidan fi dunya wal akhirah. Allah ya ce zan yi musu azaba mai tsanani tun duniya nan da kuma lahira. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani mataimaka da zai taimake su in Allah zai musu azaba. Ya ce wa ammal ladhina amanu, amma wayanda suka yi imani da shi Annabi Isa alaihi salam, wa amilu salihat, suka aikata aikin kirki, fayuwaffihim ujurahum, Allah ya ce zan cika musu ladansu. Wallahu la yuhibbu zalimin, kuma Allah bai son azzalimai. Wanga magana shine gajeren maganan da Allah jalla wa ala ya kawo kan abin da ya faru ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma wanga abin ganga ya zama shine kuma sababin confusion na waɗanda suka ce su ne mabiyan Annabi Isa har yau. Su wanga abin ganga guntu da muka faɗin ga shine sababin confusion har yau, kuma bai karewa har duniya ya tashi. Domin an rasa me ya faru ma Annabi Isa. Shi yasa shi aka samu wasu suna ga kaman Annabi Isa alaihi salatu wassalam nan an kashe shi ne cikin mabiyansa nan. Wasu kuma cikin mabiyan suka ce, yadda abin ya faru nan dai ba a kashe shi ba. Wasu kuma suna ga kaman a'a, shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam an same shi shi da kansa, amma yadda aka yi mai nan ana tsammani ya mutu ne, ashe bai mutu ba. Shi aka je aka sa shi cikin inda suke binnewa, kuma su wurin binnewansu ba su binnewa irin mu namu nan da ake gina rami kasa a sa kasa, don wannan nan ko baka mutu ba ka mutu. Namu nan gan nan wanda ya yi da gangan ya te wurin aka bisa shi ko bai mutu ba ya mutu, bai ya fito kuma ya kare. Amma su daga wurinsu ba haka ake yi ba. Babban tudu ne ake yi, babban tudu, she a hude cikin tudun nan. In an hude cikin, an yi ciki kamar daki, gefe-gefen shi wurin na ake bisa mutane. She a gina gefe a sa mutum, sha kawo duwatsu a tare baki, a gina gefe a sa, a kawo duwatsu a tare baki. Shi yasa in wanda shi mutuwan shi nan ba na sosai ba ne, idon shi ya bude, ya push dushin nan ya fito, shi ya fito cikin filin nan ya fita waje. Yadda su suke yi shi kenan. Sun huda dushin nan kamar babban daki, shi yanzu gefe-gefen nan wurin ake sarawa ana sa mutane. Wannan duka aka sa, sha doki dushi a tare baki, duwatsu a tare. Duwatsu da za a tare kuma bakin nan ba duwatsu masu wanga ƙwarai ba ne. Shi yasa wanda watakila shi ba mutuwa ba, ya wani dogon suma na aka sa shi wurin, idon shi ya bude, ya buga dushin nan abin ya fita, shi ya fito. Shi yasa wasu suna ga kaman ba kashe shi ba, amma shi no ne. Shi aka je aka sa shi wurin, shi ya farfado, shi ya buga, shi abin ya bude, shi ya fito. Amma Allah jalla wa ala ya gada mana kaman ba kashe shi kuma ba shi ne wanda an ka kame nan ba, ba shi ba ne. Walakin shubbiha lahum, an kamanta musu ne. Bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mabiyansa da suka fito fili suka ce wai mu ne muka yi imani da kai nan, yanzu annabin Allah ya wuce da shi, kuma suna cikin garin, kuma an ji su fili sun ce wai su ne mabiyansa. Shi yasa trouble ya zo. Yanzu ya kamaci kowa ya nemi inda dare yi mai. Wanda kuke neman shi nan, wanda kuke bin sannan, yanzu ba san inda ya bi ba. Ku kuma Kuma kun riga kun fito fili kun ce wai ku mabiyin shi ne. Yanzu hukuma da yan, ya sunan shi, leken asiri, kowa ya gan ku, ku kuka faɗi. Yanzu ya za a yi? Sai suka fara yawo, suna gudu, suna barin gari. Wasu suka shigo ta Egypt, wasu suka te ta Jordan, wasu suka te zuwa ga Greece, domin garukan da ke kusa da su kenan. Da suka yi irin wanga guduwa suka te, sai aka samu wani yana cikin sojojin Roma wanda suka te neman Annabi Isa alaihi salam su kama shi su kashe nan. Shi bai taba imani da shi ba, cikin sojojin ne. She shi ya kuma komo bayan mabiyan Annabi Isa sun wase sun wuce, ya zo yana gaya musu wai mutumin da suka kashe nan bayan kwana 3 ya tashi, shi ya gan shi. Amma wannan mutumin ya ce ma shi wai ya yi imani, shi sa shi ya yi imani. To wanga sojan ga shi ake kira Saul of Tarsus, shi ne a cikin Bible ake ce ma Paul. Paul kenan. Asali shi bai taba imani da Annabi Isa ba lokacin Annabi Isa kenan. Amma bayan Annabi Isa kuma gashi nan kuwa kai baka san shi ba asali, amma shi zo na cewa wai Annabi Isa ya bullo mai, shi ya gan shi, ya ce mishi ya yi imani, shi ya yi imani, har shi Annabi Isa ya sa ma shi, ya sunan shi, spirit da shi zai yi ta maganan Allah. Yanzu shi mutumin da bai taba imani ba, bai bi annabi, wai yanzu shi zai ta magana Allah. Shi kuma ya samu mabiya, ana bin shi kan wannan. A cikin haka addinin nan ya saura rabi-rabi. Wasu cikinsu suna sai kan cewa to shi wannan mutumin nan da da suke bin shi, Annabi Isan, wani irin mutum ne? Domin yadda aka yi ma ya bar duniyan nan ba su fahimci ba. Shi wasu suka ce wai in za a duba da abubuwan da ya zo yana yin nan, tankan Allah, Allah da ake faɗi nan shi no kenan. Muna jin yadda abin ya tafi ko? Suna ga kaman da ake kira sunan Allah, sunan Allah, da abin da Annabi Isa ya zo yana yin nan, wai tankan Allah nan shi no ne ya zo ya zama mutum yana yin waɗanga abubuwa. To amma shi hankalinsu ya zo kamar to in dai Allah da ake faɗi shi no ne, me yasa mutane suka bi su za su kashe shi gudu? Tankan mutane sun fi Allah ƙarfi kenan, sun bi Allah za su kashe shi har Allah na guduwa. Ina Allah wuri? Don Allah da kowa ke kira wannan shi mai iko ne, ba wanda zai iya shi. Amma shi suka yarda da wannan. Shi aka samu wasu su suka ce a'a, bai yiwuwa ya zama Allah wo. Domin me? Domin garin ga aka haife shi, mun san man shi da lokacin da aka haife shi. To Allah kuma ana haifan shi ne? Suka ce a'a, ba shi ne Allah ba. Amma da man shi ta haife shi, ta ce kamar wani namiji bai taba ta ba. To namiji bai taba ta ba kuma mutum ya kamaci yana da umma, yana da baba. Shi yasa tun da abin ya zama haka, Allah nan shi ne baban shi. Muna fahimtar su kuma nasu ko? Shi suka ce wai aka Allah nan shi ne baban shi. Allah ya kiyaye da waɗannan maganganu duka. Wasu suka ce wai a'a, ba haka ne mutumin nan yake ba. Bai yiwuwa a ce wai Allah nan shi ne baban shi. Amma mu yi ta lura da maganganun da yake gaya mana. She ce wai Allah na cewa mu so Allah mun yi kaza, mu so Allah muna son ku yi kaza, mu so Allah. Wai tankan Allah nan ma da kanshi nan ba guda ba ne, suna da yawa. Shi yasa yake ce mu, mu, mu. Shi yasa Allah nan na nan, sannan shi Annabi Isa nan kuma yana tare da shi. Shi yasa yake ce mu, mu. Sannan da umman shi kuma, domin ba a ce wai umman nan kuma ita ma ta zama Allah nan wani ba, ya za ta haifi yaron da ba namiji tare da shi? Shi yasa Allah nan 3 in 1 ne. To wurin nan batun Trinity ya taso, kamar Allah nan 3 in 1 ne, su kuma nasu kenan. Shi yasa sai aka samu su duka wai su mabiyan Annabi Isa ne alayhi salam. Wasu na cewa shi ne Allah nan da kansa, Allah ya kiyaye da wanga magana na kafurci. Wasu kuma suka ce wai a'a, bai yiwuwa ya zama shi ne Allah, tunda sun san layin da aka haife shi. Shi yasa shi nan dan Allah ne, Allah ya kiyaye da wanga magana kuma na kafurci, don Allah bai haihuwa. Wasu kuma suka ce wai a'a, Allah na nan, amma shi nan kuma Allah nan ya sunan shi, component guda uku ne, ana gama uku nan ne ya zama Allah. Shi yasa Allah ke ce mu, mu, mu. Shi yasa su wurin su Allah nan 3 in 1. Shi kowa ya doke shi haka yana ta yin da ya ga dama. Addinin ga ya saura kan irin wanga confusion. Menene akidansu sun manta da shi. Suna ta gaddaman batun Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma ban mamaki, yanda Allah ya yi al'amarin Annabi Isa, she labarin nan na shiga cikin gari. Wani mutumin da da aka taba haifan shi kamar wurin shekara 30 da ya wuce, da bai da baban nan, ashe ya komo ma har za a kashe shi kuma ya bace. Wai an doke shi, an gan ya hau sama, ya yi kaza. She yanzu magana nan na shiga cikin gari. To da magana ke shiga cikin gari, sai yanzu aka fara samun mutane da yawa suna bin wannan addinin. Amma su duka, wanda shi ya gamu da masu cewa kamar Annabi Isa shine Allah, sai shi ma ya doki kamar Allah kenan. Wanda shi ya je gamu da wanda suka cewa a'a, dan Allah ne, sai shi ma ya doki wannan. Wanda ya je gamu da wanda ke cewa 3 in 1, sai shi ma ya doki wannan. Sai ya zo kai addini nan akidan shi daban-daban ne. A cikin haka sai aka samu shekaru ya zo ya wuce, addini na nan haka nan ba baki daya, kowa na ta nashi, amma duka na wai suna bin Annabi Isa alayhi salam. Aka zo aka samu wani sarki. Wanga sarkin ga mutumin Greece ne, mutumin Greece, yan Greek. Shi ake ce ma Constantine. Amma yana cikin, domin lokacin nan Roman Empire nan ya hada, ya sunan shi, Baitul Maqdis zuwa Greece zuwa Turkey na yau, dukan nan duka sarauta guda ne. She shi Constantine ya zo ya zama shi ne sarki. Inda ya zama shi ne sarki, sai ya ga kaman jama'an nan da yawa sun fara suna bin wannan addini na Annabi Isa nan, ko da yake kowa da akidan shi, amma mutane da yawa na bi, kuma su batun sarauta ya dame su. Shi yasa yan sarauta kuma duniya duka, inda mafi yawan jama'a ke bin shi su ma su bi. Don mai son sarauta yana son, ya sunan shi, yana son jama'a ne. In jama'a sun ce a yi ta kuwa, shi ma yi ta kuwa. Ba ku gan ya sunan shi, yana politicians muke yi ba. Aha. Abinda suke san kuna son ku ji, shi za su gaya muku, ko ba gaskiya ba, shi za su gaya muku, domin jama'a suke so. To shi wanga Constantine ya zo kaman garin duka masu bin addini nasaran nan, Annabi Isa nan suna yawa. Shi kuma yana neman ya rika sarautar nan, kada ya zo yana wani wuri mabiyansa su ce wai a'a. Yanzu ya zai yi? Shi ya ce wai gaskiya shi yana son gaddame-gaddame da ke tsakanin su na duka ya tara duka addinin nan a samu akida guda. Wannan lokacin kuma kowa da littafin da yake rike da shi. Bible da muke duban da suke rike da shi yau ba shi bane. Kowa na da nashi da shi ya zana game da Annabi Isa alaihi salam. Shi ya ce wai dun group group duka zai yi musu babban conference, kowa ya kawo littafin shi da manyan waɗannan gurupun nan, ana son abin a yi shi a samu baki guda a cikin akida. Shi ya tara su wannan conference da suka yi shi daga garin Nikiya shekara 325 bayan haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da suka yi wannan conference daga wurin, she shi Sarki Constantine ya ce littattafai da aka kawo nan duka da shi yake duban nan akwai contradiction cikin, wanga ya yi wani magana wanda wanga ke faɗi wannan shi da wan ba su yi daidai ba.
Wanga ya wani magana, cirewan bai zo, shi yasa shi zai cire waɗansu littattafai su fita ciki. Shi ya fara fidda littattafai da suka nuna kaman Annabi Isa alaihi salatu wassalam halittan Allah ne, mutum ne ba Allah ba. Shi ya cire waɗannan, wai sun contradict, ba su yi maganan nan daidai ba, tunda sun ce mutum ne ba Allah ba, a cire su. To mafarin ya cire irin su Gospel of Barnabas kenan, aka aje su gefe. Suna nan littattafai da yawan da aka cire, duk wanda suka zana kama a sun san mutumin nan lokacin da aka haife shi, an san umman shi, an san komai, kuma abubuwan da yake yi duka na nuna kaman halittan Allah ne, mutum ne ba Allah ba ne. Kuma shi da kanshi ya faɗi kaman shi mutum ne, shi ba Allah ba, Allah ya aiko shi ne. Sai shi wanga sarki ya cire wannan duka, wai kada ya aiki da shi, a je a ƙone. Sai ya saura da waɗanda ke magana kaman dan Allah ne ko kuwa 3 in 1. Me yasa ya saura da waɗannan? Domin asalin aƙidan Romawa na bautan turu, aƙidan su 3 in 1 ne. Shi yasa asalin Trinity aƙidan nan ba na Nasara ba ne, ba su suka kirkiro ba, wurin Romawa suka doko. Abin da ya sa sojan Roman Paul ya kawo wannan abin ma farko kenan. Shi yasa shi wan Constantine ya riƙa wannan, ya ce wannan ne abin da za a yi aiki da shi. Shi ya tattara duk abubuwan da aka zana da ke nunawa kamar Annabi Isa in ma dan Allah ne ko kuwa ya sunan shi Allah nan ma da kashi 3 in 1 ne. Shi ya tattara waɗannan, ya ce to littafin da za ku bi ke ga. Wannan ne ya kira shi wai Bible. Ma'anan Bible na ma da kanshi littattafai daban-daban da aka tara su wuri guda, ma'anan shi kenan. Sai doki ya ba su, ku doki wan kuna aiki da shi. To yaya za a yi abin ganga ya yi ƙarfi? Shi ne babban sarki, shi ce wai ko wanda zai ci sarauta duka shi ya shiga cikin wannan addinin nan. To yadda aka yi abin ya yi ƙarfi kenan. Wai ko wanda zai ci sarauta shi ya shiga cikin wannan addinin nan. Sa'an nan a bari mai shi ya yi rantsuwa da abin da suka cewa sun kafa Annabi Isa kai, shine cross. Sa'an nan mai shi ya shiga cikin wannan addini. Shaidun masu son sarauta, don wanda duka ke son sarauta, komai ka ce mishi ya yi o. Zamanin gangan da aka shiga cikin politics ga, politicians ga, in ka ce musu te ka nemi manja ka shafa kanka ka win election, wallahi ya shafa yana yawo. Mai son sarauta ya yi komi. Ce mishi kaman kamin ka ci sarautan ga ya kamaci kullum kana riƙe da handkerchief blue, to shi kenan, to ya ta riƙe handkerchief blue kullum yana yawo. Ba dai wannan shi zai iya ci sarauta ba, to wallahi shi ya yi. Ko ka ce a bisa shanu, shi mai sauƙi kenan. Ko ka ce bisa shanu da idon shi, to ya bisa shanaye da idanunsu. Ba dai shi ya ci sarautan ba, wallahi ya yi. Politician ya yi duka. To yanzu Constantine yadda ya yi ma mutane kenan, ba ka cin sarauta sai dai ka shiga addinin nan. Shi sa duk masu son sarauta shi suka fara shiga. To yaya za a yi? Shi ce amma shi Constantine shi ne shugaban addinin nan duniya duka. Baka ga yadda ya sami kansu ba. Ka shiga cikin addinin nan, amma wane ne shugabanka? Shi Constantine. Sai ya aje musu cewa garin da duka ya shiga wannan addini ya zo gina musu babban wurin bauta. Sai a doki shi foton shi a dibiya sama, she suna duban foton shi suna bauta. Yadda abin ya fara kenan. She suna duban foton shi Sarki Constantine suna bauta, amma da sunan wai suna bin Annabi Isa. Haka ya yi musu. Riwaya na cewa ya gina garuka daban-daban, manyan-manyan cococi kusan 12,000. Garuka daban-daban, ba ƙananan cococi ba, manya-manya kusan 12,000. She sa picture shi wurin. She sarkin da mabiyansa duka suna bauta wurin nan, amma picture wa ke wurin? Shi Constantine. Haka nan ya yi da su. She yanzu sarautan shi ya yi ƙarfi.
Yanzu ya zama musu ubangiji kenan, amma suna kira wasu suna bin Annabi Isa. Akan haka sai ya zo ga kaman inda yake na yayi mai kankani, sarautar da ya zo yake cin na yayi girma, domin zuwa Europe duka kowa ya shiga cikin addini nan saboda sarauta. Kun ga kamar in za ku lura da flagin garukan Europe, kusan kowane gari na da cross cikin flagin shi, amma kowa da style da yi da shi. Kowane gari na da cross cikin flagin shi, amma kowa da style da ya yi da nashi. Wasu su aje nasu tsakiya, wasu su aje nasu gefe, wasu kowa na da shi. Domin baka cin sarauta she ka rika wannan addinin, ka sa shi kamar shine addinin ka da zaka bi kai, kuma shugaban ka ne Constantine. Da ya zo ga yanzu sarautar shi ya yi fadi, ya ce yanzu dai ya kamaci ya samu gari sabo, a gina sabon capital, domin ya sunan shi, Athens ya mai kadan. To ina zai gina sabon capital? Sai ya zo kasan Turkey, domin shi ke control wurin nan duka lokacin. Ya cire babban fili, zai gina sabon gari. To mafarin ya gina garin da ake ce ma Constantinople. Wannan garin ma'anan shi garin Constantine. Ya gina wanga gari, babban gari ne, kuma ya aje garin nan ne gefen shi biyu na kan rafi, gefen shi nan, ya sunan shi, gari na haka, gari na haka, babban rafi na tsakiya. Yadda ya yi garin kenan. Ana kira wannan garin saboda shi ya gina garin, ana ce mishi Constantinople, garin Constantine. Ya gina babban coci daga wurin, ya doki ficen shi ya dibiya, shi ne ubangijinsu, amma da sunan Annabi Isa ana mai bauta haka. Wanga abu ya ci gaba shekaru har bayan mutuwan shi Constantine. Abin na nan haka tukun Allah ya zo ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, su Roma wannan Constantinople garinsu ne, su ke da wurin, da sauran garukan Shamun nan duka nasu ne. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, don lokacin suna rule har zuwa Jordan, har zuwa, ya sunan shi, Northern Saudi Arabia na yau, ta saman Saudi Arabia zuwa area Tabuk, su ke rule wurin lokacin. Kowane sarki daga wurin shi ya bi bayansu har zuwa Yemen, su ke rule wurin. Abin ya mamaye ko'ina, don wanda duka ke neman sarauta, kuma sarautar shi ya yi karfi, shi ya doki kanshi ya align da su. Yadda abin ya yi kenan. Da Allah ya zo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addini na gaskiya, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Allah ya ce shine wanda ya aiko da annabinsa da shiriya da addini na gaskiya domin ya zo ya rinjayi addinai nan duka, ko da mushrikan nan sun kiya, haka za a yi. Shi yasa da musulunci ya zo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zamanin shi ya karbi ta Tabuk, gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbi Tabuk hannun, ya sunan shi, ya Romawa, don asali ba kasan su bane, amma masu cin sarauta ne suka doki mutanen suka sa karkashin su. Ya karbi ta Tabuk har zuwa cikin kasan Jordan na yanzu. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya zo ya ci gaba. Bayan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya zo, radiyallahu anhum ajma'in, shi ma ya ci gaba har shi ya zo ya karbi Kudus, shine Jerusalem. Zamanin Sayyidina Umar aka karbi hannun su Romawan, abin ya shiga hannun musulmai. Domin me? Don asali wurin ba na Romawa ba ne, su ma sun zo sun invade ne, sai aka kore su, aka koma da abin asali aka ba masu wurin. Su wane ne masu wurin asali? Su ne Banu Kan'an. Banu Kan'an su ne masu asalin garin.
Shi yasa ka ga a cikin Bible ana kiran wannan wurin nan the land of Canaan. Banu Kan'an suke da wurin. Asali ma Yahudawa, ya sunan shi, Banu Isra'ila sun zo ne, Banu Kan'an ke da gari. Shi yasa da Musulunci ya karɓi wurin, shi Musulunci ya koma da wurin, abin ya shiga hannun Banu Kan'an. Su ne yan Falastin, so su ne asali masu kasan garin. Sauran duka an zo ne. Musulunci ya ci gaba har Musulunci ya je ya karɓi kasan Turkey. Da Musulunci ya karɓi kasan Turkey, mutanen da suka zama Turkawan duka suka karɓi Musulunci. To bayan sun karɓi Musulunci, sai waɗanda suka saura suna yin Kiristanci ba su yawa ba, sun yi kankani. Asɔre babban da aka yin nan ya fi yawansu, don garin duka an shiga Musulunci. Me ya kawo kowa ya shiga Musulunci? Musulunci na tafiya da adalci ne. Amma ya sunan sarautan Romawan zalunci ne. Musulunci kuma na tafiya da bautan Allah guda. Kuma kowa da ke bautan Allah guda yana da nasuwa, ya fi wanda za a ce mishi Allah shi uku. Yanzu in an ce maka Allah ka uku, wani trouble ya same ka cikin ukun nan, wa ya kawo? To ka ce baban ya kawo, ko dan shi ya kawo, ko matan ya wa ya kawo yanzu? Yanzu wa za ka face ka ce mishi ka cire trouble ga, don kai wurin ka uku ne. Shi yasa mutanen ma da kansu bil fitra sun san Musulunci shine addini na gaskiya. Shi aka shiga Musulunci. Yanzu masallacin asorin nan ba masu shigansa. Waɗanda suka zama manyan wannan asorin suka kaman su da kansu yanzu ba su da mabiya, shi yasa Musuluncin nan su shiga su futa. She suka zo wurin manyan musulmai suka ce, to kun ga wanga babban asorin ga Constantine ya gina lokacin da ya sa garin ga duka cikin, ya sunan shi, addinin Krista. Amma yanzu garin duka an bari, mu da kanmu muna son mu bari. Shi sa yanzu ya za a yi? Shaka tambaya su wa ke da kasan asali. Shaka ce, oh, family kaza ke da asalin kasan. To waɗannan ginin fa? Aka nuna wanda ke da shi. Sai sarki na musulmai zamanin ya ce, to yanzu garin na hannunmu, amma ba mu dokan wurin kawai haka, tun da har wa yau akwai wasu jama'a kadan da suke cikin addinin Krista, su sayar muna wannan ginin nan. Adalcin Musulunci kenan. Su sayar muna wannan ginin nan. She kadan da suka saura cikin Kiristan suka sadda wannan ginin suka ba sarkin musulmi. She aka juye wannan ginin nan masallaci. Wannan masallaci ake kira har yau Aya Sofiya, sakiyan, ya sunan shi, garin Constantinople. To da musulmai suka karɓi garin, yanzu bai kuma zama garin Constantine kuma ba, don asali Constantine ma ba mutumin garin nan ba ne, mutumin Greek ne. Shi yasa yanzu a kira garin nan me? Shaka ce a kira shi garin Musulunci. Maimakon ana kira shi garin Constantine, a kira shi garin Musulunci. She aka sake sunan garin daga Constantinople zuwa Islampol. Shine ya kawo asalin suna Islampol. Abin ya saura garin Musulunci, Islampol, Islampol over 1000 years. Sa'an nan daga bayan ga aka samu wani kuma dan yare-yare, an haife shi musulmi amma ba musulmi ba, ya zo wai shi Musuluncin nan shi zai sake shi, wai ba musulmai kadai ke da garin Islambol ba, me yasa za a kira shi wai garin Musulunci, kuma har wayo akwai wasu Krista kadan kadan ciki? Shi yasa shi zai sake ma wurin suna garin Musulunci da Krista. To wurin ne ya sake wannan sunan Daga Islampol zuwa Istanbul. Shi yasa ake kira yanzu wai Istanbul. Istanbul na tankan Islam da Christianity, tankan garin Islam da Christianity. Mafarin ya kara abin ya zama Istanbul kenan. In ba haka ba, da musulmai suka sai da a bar abin nan Islampol. Ya ce wai sam, shi aka bar yanzu haka ya saura Istanbul. Mafarin aka yi wannan sunan garin haka kenan. A gurguje, shi wanga Constantine, picture shi ya saura a cikin asorin da ya gina cikin duniya duka, shi ake ma bauta shekaru. Sa'an nan su da kansu suka zo suka ce wai shi sarki ne ma, asali ma ba mai Krista ba, me yasa picture shi ne cikin asorin? Shi yasa a cire picture shi wurin. To yanzu in aka cire picture shi, picture wa za a sa? Don su suna bautan pictures ne. Wurin nan ne wai za su je su yi shawara. Cikin shawaran nan kenan, wanda suka zama malummansu da suke Vatican, wai cikinsu wani ya yi mafalki, ya gan Annabi Isa cikin mafalki. Aka ce, to, yadda ka gan cikin mafalkin nan, ka iya ka draw? Ya ce wai eh, ya yi draw shi. Aka ce, to, ka draw mu gani. She ya zauna, ya doki hannun shi, ya draw waɗansu abubuwa, wai wanda gan cikin mafarkin ya kama da wan. Suka ce, to, a doki wannan picture sa Annabi Isa kenan. Mafarin don ba wani cameraman da ya take shi picture lokacin, ba wanda ya draw shi lokacin da yake nan. Abin da kuke ganin duka drawing daga baya ne. She draw musu wani mutum, wai wanda ya gan cikin mafarki kenan. Shi yasa a cire na, ya sunan shi, Constantine, a doki wanga a manna. Shi yasa farkon pictures da suka ce na Annabi Isa da ake sa cikin asore ba guda ba ne, don masu drawing kowa da yadda yake draw. Labari ya kai ma Christian Ethiopia, suka ce wai su ba su yadda, don abin da aka draw nan bature ne. Su kuma da suka samu labari man Annabi Isa kakanninta daga Ethiopia wurin suka fita, shi yasa su suna da sure, tun da bai da baba, macen da kuma ta haife sa ba fara irin faran, ya sunan shi, Turawa ba ne. To su ma sun draw shi, amma sun draw shi bakin mutum. Shi su ma suka draw nasu cikin asorin su, Annabi Isa nan bakin mutum ne. Kowa ya saura na yin nashi haka har zamani ya wuce, suna cikin irin wanga shirme. Sai batun kamera ya zo, batun sini ya zo. She suka samu ra'ayi kaman za su yi sini da tarihin Annabi Isa. Yanzu ya za a yi? She aka nemi actors waɗanda za su yi su act. Cikin waɗanda za su acting nan, she aka samu wani wai shi ne wanda zai act Annabi Isa. She aka samu wani samari, kyakkyawan samari ne. Aka ce, to, cikin abin da za a yi na sinin nan, ke ne wanda za ka act Annabi Isa. Ya yadda haka. She ya yi acting abin, aka doki suka raba duniya duka, wai filmin Annabi Isa. To wanga samarin ga shi yana nan yana harkan shi ne, aka kira shi ya zo act, ya act. Bayan ya act ya kare, shi aka doki fototin shi yanzu, wai picture Annabi Isa kenan, aka raba ma duniya. Kuma shi yana nan wo, picture shi ya zo ya cika duniya duka. Har wani lokaci ya zo yana complain, wai ba shi ne Annabi Isa nan ba wo, amma picture shi kawai aka je aka sa cikin, wai shi ana duban wannan picture, ana, ya sunan shi, bauta da shi. Shi wannan mutumin nan, ban sani ba ko yana nan ko ya mutu, don daga baya na zo na ji kamar ya tsufa yanzu, wanda ya fara yin wannan film na Jesus nan. Robert, picture shi ya zo cika ko ina, kaje ka shiga sauran shi duka sun je sun doki picture wani actor sun aje, wai Annabi Isa kenan, suna duba kuma, su duba wannan picture kuma suna kuka. Shi kuma na yana shan shayin shi. Addinin da bai da asali yadda yake kenan. Sun yi wan duka sun kare. Sa'an nan yanzu suka zo kuma suna, ya sunan shi, koma da kansu baya, kamar a'a, kada a yi abin nan picture, amma a je a samu ya sunan shi, tabo, a sassaka, a yi menene, ya so a yi shi haka nan ya zama mutum mutumi. Sai Roma su suka rika wannan, suna aiki da shi haka. Shi yasa asali ba su samu al'amarin Annabi Isan clear ba. Sun saura cikin gaddama ne, abin ya sa su kowa da akidan shi. Amma mai shi na kira sunan shi wai shi mabiyin Annabi Isa har yau ga. Shi yasa karshen wanga aya, shi Allah na ce muna, "Dhalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikril hakim." Allah ya ce, wanga labarin da muke gaya ma kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna gaya maka ne na daga ayoyin da ke fito wurin Allah, kuma shi ne abin da Allah ya saukar daga Lauhil Mahfuz, da ya zama magana ne na hikima na gaskiya game da abin da ya faru kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A takaice, yau inda za mu tsaya da karatunmu ke ga, in Allah ya kai mu gobe mu ci gaba da abin da ya saura. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. In akwai wani tambaya? Na'am, guda.
Malam, kun tambaya na shine, musulmin da zai yarda cewa Allah bai tada Annabi Isa zuwa gare shi ba, Annabi Isa ya mutu, ya yanayin shi? In bar Allah ya ce ya tada shi.
Musulmin da shi ya yadda kaman Annabi Isa bai te sama ba, ya kafurta da Alkur'ani. Wanda kuma ya kafurta da Alkur'ani, ya kafurta da Allah, ba musulmi ba ne. Domin Allah da kanshi ya ce, "Bal rafa'ahu Allahu ilaihi." Allah ya ce, "Ni na doke shi na kai wurina." In kai ka zo ka ce wai a tan kana gwada kamar Allah ya yi karya kenan, baka zama musulmi ba. Allah ya sa mun gane. Na'am. To, na'am, ina zuwa. Matanka ta yi me? Idda. Asali idda yana nan biyu. In dai idda ne na talak raji'i, sakin da ya yiwu a komo da ita, shine in ma saki na farko ko saki na biyu. In dai wannan idda ne, ana son namijin nan da matan duka suna cikin daki guda, gida guda. Domin asalin iddan nan cikin hikiman shi wani ne cewa ya yiwu wani ra'ayi ya sake saboda zama da ake zama da juna. Amma in dai iddan nan na talakun ne ba'in, tankan sakin da ba ka iya ka komo da ita, ba son ke da ita ku zauna daki guda, balle wani kikir-kikir ya zo wurin nan, kuma abin ka yi shi na uku, ba ka iya ka komo da ita, she yanzu kai da ita kuna daki, me zai faru? Shi yasa iddan da an iya a komo da matan, yani saki na farko ko saki na biyu, ana son namijin nan da matan su zauna daki guda. Watakila cikin waɗannan kwanakin wani ra'ayi ya sake. Amma in an ji tsoron ba kare lafiya, domin akwai wani saki yana zuwa da tension fa, wani saki na nan yana zuwa da tension sosai, domin kiyayya ya shigo tsakanin namiji da mace, ya te ya kai wani level. In an ji tsoro kamar zaman su daki guda ya kawo wani abin da ba kyau, ba laifi a bar mace nan ta yi idda wani daki daban, namijin ya yi idda wani daki, saboda me? Don a protect life su, domin sakin nan ya zo da zafi-zafi. Amma dai ba haka nan ba ne, irin sakin an yi wani gaddama ne, an yi menene ne, wannan nan ba wani abu, sun zauna daki guda, domin ana son zaman su nan ya iya ya gyara waɗansu abubuwa. Allah ya sa mun gane. To, yau, to. Na.
Allahu Akbar. Ya ce Annabi Isa da mutanensa yaya suka yi sallansu, irin mu namun nan ko nasu daban ne? Sallolin annabawan nan duka akwai ruku'i cikin, akwai sujjada ciki. Annabawan duka sallolinsu akwai ruku'i, akwai sujjada. Tun Annabi Adam, ba mu ji Allah na gaya mala'iku, "Usjudu li Adam" ba? Akwai tun wannan lokacin sallah duka akwai ruku'i, akwai sujjada. Amma abin da za a karanta cikin nan ba guda ba ne. Domin na zamanin Annabi Musa sun yi ta karanta abin da Allah ya nuna musu cikin Attaura. Zamanin Annabi Isa sun karanta abin da Allah ya nuna cikin, ya sunan shi, Injila. Mu ma mun karanta daga Alkur'ani. Amma ko ya za ka yi sallan nan, akwai ruku'i cikin, akwai sujjada ciki. Allah ya sa mun gane. Na'am. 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 Yana batun mutum ka yi picture ka manna dakinka. Ka gan picture duka da mutum ke ajewa, in ma ya aje domin yana girmama mai shi, ko ya aje yana son ya tuna da mai shi, ko wani abu ya faru yana son ya tuna da wannan abin. In dai saboda waɗanga abubuwa ne, abin da ya kamaci ka yi shine ka samu wani album, ka doki wannan abin ka sa. In ran da kake neman ka ba da story mai shi ne, sai ka doko album nan ka nuna ga mai shi. Amma wanda ake mannawa kato-kato cikin daki bai dace ba, domin hanya kenan na shirka, hanya kenan na shirka. Haka nan mutanen Annabi Nuhu alayhi salam suka yi ma manyan mutane zamaninsu, saboda kirkin da suka yi, aikin alkhairi da suka yi, Shaitan ya zo musu ya ce, "Waɗanga mutane ba mantuwa da su haka nan. Ku yi mutum mutumin su ku ajiye saboda kowa na gani, a yi ta tunawa da su." Babanni sun yi wai domin kar su manta da su. Bayan babanni sun mutu, Shaitan shi yana na yi, shi kuma komo kuma ya ce ma yaran kamar, "Ku kun san abin da sa babanninku suka yi wan?" Wai a, wai ana bautan su ne. In kuna neman wani abu ku te wurin su. She bautan turu ya tashi. Shi yasa mutum ka aje fototi, fototi, fototi irin cikin daki bai dace ba. In kana son saboda ka tuna da mai shi ko kai wani occasion ne, samu album, sa shi cikin ka aje. Ran da kake neman kai wani fira da shi, sai ka doki ka bude, ka bude ba. Daidai shi kenan. Allah ya sa mun gane. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى النبي الكريم.